Barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda a daidai mun shigo zagaye na ƙarshe da za mu tattauna tare da a kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkanmu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi To, haka yake masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa wannan 'yar tangarɗa da aka samu. To, a halin yanzu mun karɓi bakuncin Dr. Suleiman Abdullahi, wani masanin harkokin siyasa da tattalin arziki a Najeriya. Ko da yake ba bako ba ne ba, watakila yanzu ya kai gabar da ba sai mun gabatar da shi ba a wannan gida, saboda yakan shigo shirye-shiryenmu da dama domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa a lokuta da dama. Dakta, barka da shigowa cikin
Barkanmu da safiyan yau, Alhaji Umar.
To, masha Allah.
Hajiya Faiza, ya aiki, ya kwana biyu?
To, Yawa, to a ranka daɗe, a gurguje mu kalli batun waɗannan zaɓuka na wato ranar 25 ga watan biyu da ya gabata, wanda ya ayyana a Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta APC, a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe.
To, alhamdulillah.
Farko, menene turakun da ke gabansa a da zaran an rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu?
Alhaji Umar, wannan maudu'i tamu yau, aka rantsar da Bola Tinubu, akwai abubuwa wanda muke gani cewa ya kamata ya bambanta shi da wanda aka yi can baya. Akwai kurakuran da ake yi tun aka ci zaɓe haka. To, ni na ga takun da ya ɗauka yanzu, ya ɗau taki ne wani taku wanda yake bambanta ta kansa cikin abin da yake yi da wanda aka samu can baya. Kamar misali, bayan ya ci da kanshi, na ga ya tashi yana shiga yana gaida sarakuna da manya-manya, yana nuna godiya. To kaga ba sai ka zauna an zo ana maka gaisuwa kana karɓan bakuncin mutane ba.
Kai ka je da kanka.
Kai ka je ka kanka, ka zuwa ka hana su zuwa, ka je da kanka da farko ka gai ka musu godiya, duk kowa ya ka shiga ka gaisu ko kaga na ɗaya ka rufe abubuwa guda biyu. Na farko, ba mai zuwa ya ce shi ya zo ya gaishe ka, ya taimaka ma, ya kawo suna wane wane, ka bashi abin na mukami kaza ko kujera kaza. Ka rufe wannan hanyar, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ƙarfe shi ne mun riga mun gaisa, in aka rantsar da kai ba mai zuwa wannan babban gidan villa kenan ya ce zai zo ya gaishe ka, ba ka an riga an gaisuwa, wannan ya wuce. Ya riga ya rufe wayannan hanyar guda biyu.
Aiki.
To in aka rantsar da kai, to akwai kurakuran da ake yi, Malam Umar. In muka duba wani kurakurai aka yi can baya, yanzu nan ana rantsar da shi Bola Tinubu, in ni ne shi, abin da zan yi, Najeriya suna da abubuwa guda biyu wanda yake gudanar da ƙasar nan. Na ɗaya, Najeriya suna da haƙuri. Na biyu, Najeriya ga baki ɗaya sun riƙe Allah akan ƙarfin addu'a. To in ka duba su ƙasashen da suka samu ci gaba, abin da suka riƙe shine ilimin kimiyya da fasaha. Sun dogara da su kwamfuta. Duk abin da za su yi sai sun gwada sha kan na'ura, ya yi ko bai yi ba. To mu 'yan nan Najeriya, Afirka, bakin fata, ba mu da wannan ƙarfin, ba mu da wannan advancement, ba mu samu wannan ci gaban ba. Abin da muka riƙe shine Allah. To in ni ne Tinubu, ana rantsar da ni, zan gaya ma duk 'yan Najeriya ga baki ɗaya a zauna kwana 3, bana bukatan kowa, kowa ya zauna a yi min addu'a, a yi min ƙasa addu'a.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Kuskuren da Buhari ya yi kenan. Abin da ya sa mu ƙasashen Afirka, mu bakin fata ne, karkare na kowa. Kana nan akan mutane miliyan, Najeriya kidayenmu ya nuna cewa mun kai miliyan 250.
Ko kusan 300 yanzu. To yanzu nan kai kaɗai na kan mulki kujerar nan, kai kowa ke gani, kai ne alƙiblan kowa yanzu nan. To me za ka yi? Tun ranar farko in bai ka addu'a ba, Allah ya ɗaura ka akan kowane mutum akan aikin da kake so ka yi, ka yi ma ƙasa bauta da mutanen da suka zaɓe ka. To wallahi in aka hau kanka da abubuwa daban-daban sai a rikita ka. A taɓa lafiyan jikinka, a taɓa kwakwalwanka, a taɓa hanyar tunaninka. Wayansu leta ma in aka kawo ma ba ka iya gane ma wa aka ce ya rubuto, sai dan kana bacci kana sa hannu ne kana bacci, abin da bai kamata zai kai. An yi wannan kurakura a baya. To abin da zai hana ka da wayannan bala'i fitinan na muyagun mutane, na farko shine ka ba da hutu. Ni ne shugaban kasa yanzu, na ba kowa kwana 3 a ji addu'a. Na farko kenan. Ana gama wannan, na biyu abin da zan yi, ba zancen ka yi hanzari, akwai teams of think tank za ka haɗa su.
Me kenan?
Wa'annan su ne kwakwalon gwamnati. To wannan shi siri ne wanda ƙasar da suka samu ci gaba suke da shi, wanda yawanci ƙasashe da yawa ba su sani ba. Ko UN suna da think tank. Think tank ba wai kitchen cabinet ba, a'a, wayannan kitchen cabinet wanda za su taimaka ma gwamnati, PASA, minista, komai na nan. Kamar Najeriya yanzu akwai jihar guda 36, sai ka ɗau masani wanda suka kwaranta ɗaɗɗaya a ko'ina, ka raba su kashi uku. Kashi ɗaya akan tsaro kenan, ka kawo ko da retired general ne ko chief of army staff, chief of defense staff, ka kawo su ka haɗa su, teams of think tank kenan, wani security. Sai ka kawo wanda suka shahara wurin yaya za a yi su samu tattalin arziki, a samu kuɗi na biyan bukatun gwamnati ga baki ɗaya, ba sai an ja kuɗi ba, yadda za a samu ƙarin kuɗi daga ke zuwa gwamnati. Sai ka samu nan guda 12 nan 12, ka san an samu 24 kenan. Sai ka zo akan yadda za a tafiyar da ma jama'a aiki, zancen titi ne, makaranta ne, infrastructure, yadda za a yi ne, wuta ne.
Su ma su 12.
12, kaga an kama 36 kenan.
Amma ba cabals dai kake
Ba cabals ba, ruwansu wannan, ba sa cikin cabals. Wayannan kuma ba ya ka ba su appointment dindindin ba ne, a'a, su je suna aikin su. In professor ne, in lecturer ne, su je suna aikin su. In lokacin aiki ya committee ne, su zo su haɗu su yi aikin su, a zauna a yi aiki. To kaga aikin kenan. Akwai lokacin da ka ko kai minista ka kawo proposal kaza, ka bani me aikin shi, ya zai mi, ya zai in na duba bi mun ce to akan infrastructure ne, sai ka ba kwamitin ka kirkira su, minista kaza ya kawo, ku je ku duba me ake ciki, ya za a yi shi, kaza kaza, ku gyara mun shi ku gani, ku bani report akan in yayi shi kenan. Shine teams of what of rival.
To kafin mu yi nisa a wannan, dakta, ka ɗauko bayani, mu ɗan koma baya kaɗan. Wannan tarnaki na Muslim Muslim an tsallake shi kenan yanzu za a ce, don ka san an yi ta suka, ba irin dai sukar da ba a yi wa Tinubu ba. An ce bai da lafiya, an ce tsoho ne, an ce mai harkar hodar iblis ne, an ce kaza, an ce kaza. Ƙarshe dai har da maganar wannan Muslim Muslim ɗin. To yanzu an tsallaka kenan za a ce?
Malam Umar, Muslim Muslim ticket ba yau aka fara a Najeriya ba. Tun ranar farkon da aka haɗa Najeriya, tun wannan lokacin aka fara Muslim Muslim ticket a ƙasar nan.
Najeriya?
A Najeriya. Kuma abin da yake nunawa, abin yana zuwa ne a ni a gani na kowane shekara 30.
To, a Najeriya?
A Najeriya din.
Za mu so jin yadda wannan tarihi.
A 1960 da aka samu independent, aka zauna, shi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama prime minister.
Haka ne.
Sai Sardauna suka zauna suka ce wa za a ba wa president, shugaban kasa a lokacin. Muna zanci muna aiki irin sasin siyasa na Ingila, parliamentary kenan.
A lokacin. Parliamentary, ba wannan
ba presidential ba. To abin da aka yi a lokacin, sai aka ce a bawa shi first ambassador to England da France, shine a lokacin, a'a, shine Abdulmalik Atta. Abdulmalik Atta daga Okene yake, mutumin Kwara ne a lokacin.
Jihar Kogi.
Kogi. To sai aka rubuta leta, an riga an zaɓe shi zai zama president.
Ba ma Zik ake
Ba Zik ake zace ba, ba Zik ba ne, Malik Atta ne. Sai aka rubuta wasiƙa aka tura mai a Ingila, lokacin yana Ingila. Da aka tura mai wasiƙa, ya ga wasiƙa sai yana dariya, sai ya dawo gida. A ofis aka kai mai wasiƙan a Ingila. Ya dawo gida ya kira matarsa, ce to an ce mu zo Najeriya ɗaure mu a samu a prison, a kurkuku. Sai matar ta ce wani laifi muka yi, me yasa, me ya faru, muna zaman lafiya haka kawai. Sai ya ce ga wasiƙa karanta. Ce an ce ka zo ka zama shugaban kasa, wani magana kake yi? An ce in zo a sa na a gaba, duk wurin da za a samun polisawa da sojoji, sai yadda suka ce ni haka zan yi. Shi da prison. Ya ce shi baya so.
Da kansa ya dawo Najeriya, ya kawo reply ɗin shi, ya ba Sardauna, ce ku yi haƙuri, aikin nan ba zan iya yi ba, wanda kuka bani ya ishe ni. To aka yi ta ja da ja, ka ce to kai ka bamu wa ya kamata a ba, ka bamu shawara. Kaga da ya karɓa nan an samu Muslim Muslim ticket kenan. Ga shi musulmi Malik Atta presidential, ga prime minister Abubakar Tafawa Balewa. Shi bai yi zancen musulunci ba, tunanin da ya yi ba kenan. Shi kawai wannan da aka bashi abin ya janta.
Cancanta kawai.
Sai ce to wa ya kamata a bawa, kai ka ba mu shawara wanda kowa an kaza kowa zai yarda da shi. To ina gaya ma, Abdulmalik Atta ne da kanshi shi ya ba da sunan Nnamdi Azikiwe. To yau jama'a su ji, ba kan addini ko yana abin nan ba ne ko ba dan arewa ba ne, a'a, shi Abdulmalik Atta din shi ya ba da sunan Azikiwe, aka ce Azikiwe shi zai zama shugaban ƙasa a lokacin.
Ta wannan tarihi ya kubuce wa mutane.
To Abdulmalik Atta shi har Azikiwe ya rasu, har ila yau in yaransa da mutanensa za su bar kudu su zo Abuja, sai sun biye gidan Abdulmalik Atta a can sun gaida matansa da yaransa su nuna godiya. Har ila yau. Na ɗaya kenan. To daga 1960 zuwa 1993 da aka yi na Abiola da Baba Gana Kingibe, kaga kusan a ce shekara 30 kenan. Wannan a lokacin abin da ya zo ya sa gwamnatin soja ne shi suka kifar da wannan zaɓen da aka yi. An yi ne Muslim Muslim, yadda aka ci komai aka yi shi lami lafiya. To kaga daga 1993 zuwa 2003, shekara 30 kenan.
2023.
And 23, kaga shekara 30 kenan ya sake zagayowa.
Shekara 30, To.
Ba yi ne na mutane ba. Na ɗaya kenan. To in ka sake dubawa, na faɗa a gidan nan cewa shi Tinubu mutum ne wanda yake karanta tarihi. In ka duba 1993 da aka yi wannan zaɓen na Baba Gana Kingibe da Abiola, in ka duba a lokacin yanayin tsarin siyasan lokacin, haka ya sake fitowa yanzu nan. Me yasa? A lokacin nan Umar Tofa daga Kano yake, shi ya tsaya a NRC.
Bashir
Bashir Tofa shi ya tsaya NRC, shi kuma Abiola ya tsaya SDP da shi da Baba Gana Kingibe. Baba Gana Kingibe daga Maiduguri yake. To yanzu nan akwai duk ƙasan da zaka duba, jam'iyya guda biyu ke da ƙarfi, ba guda uku ba. Ko a America, Republican da Democrat ne. Akwai shauran jam'iyyu da yawa kamar yadda muke da sha, suna da sha haka. Su ma haka a can Ingila akwai Conservative, akwai su haka, su ma suke guda biyu masu ƙarfi. To in ka duba nan wurin, guda biyu ne ke da ƙarfi, mai ci da wanda suke sa baki a kansu, kamar PDP yanzu da APC ko APC da PDP. To abin da ake ciki a lokacin nan kamar yanzu ne, tsakanin APC ne da PDP. PDP sun tsaye da mutum daga arewa, Atiku Abubakar kenan. To wayannan sai suka je yanda aka yi can baya a 1993, ga Bayarabe Muslim, ga Baba Gana Kingibe a lokacin Abiola Muslim, Baba Gana Kingibe, sai a wannan ya tsaya Bola Tinubu, sai ya ɗauke Shatima, shi ma daga Maiduguri, Muslim.
Kuma suka yi nasara.
Suka yi nasara. Yadda aka yi nasara a 1993, haka suka yi, suka bi wannan tarihin aka yi nasara yanzu.
Shekara 30.
Shekara 30 daidai haka aka yi. To kaga abin da yake faruwa kan a Najeriya kowane shekara 30 kenan. Kuma in gaya ma mutane, zancen Muslim Muslim ticket baya canja komai a Najeriya. An yi shi a baya, an yi Christian Christian ticket a lokaci, bai canja Najeriya ba.
A gwamna ko a ina?
Yes, A shugabancin ƙasar nan lokacin Gawan, shekara 9 ya yi, mataimakinsa Joseph Akinwale Kirista ne.
Kirista. Ba wanda ya damu.
Ba wanda ya damu. Aguiyi Ironsi, mataimakinsa Kirista ne, Baba Tope, ba abin da ya faru, ba abin da ya canja. Musulmi ba su yi magana ba, bai canja mana ga ƙasa ya zama kasan abin da Kirista ba. To me tsoron su?
Lokacin Buhari ma an yi Muslim Muslim.
Lokacin Buhari an gashi dukka.
Da Tunde Idiagbon.
Da Tunde Idiagbon, lokacin Buhari an yi Muslim Muslim, ba su canja Najeriya ba. Buhari Muslim ne, Tunde Idiagbon shi ma musulmi ne. Ba Haji Buhari ya aka karɓa Babangida ya abin nan ya karɓi mulki a hannunsa ba?
Tunde Idiagbon.
Aka karɓa hannun a duwan Tunde Idiagbon ba? To ka gani, duk wannan baya nuna wani cewa ƙasa ne ta riga ta zauna, an samu ci gaba, akwai kundin tsarin siyasa da komai da makar yadda za a gudanar da gwamnati. Kowa ya san abin da ake kira red line, ba ka tsallaka shi, ba mai samun haniya da Krista da Najeriya. Kowa ya je ya kwantar da hankalinsa, maga abin da Bola Tinubu zai ma ƙasar nan. Zancen
Me a tunaninka, idan aka rantsar da shi, Zai fara da shi bayan addu'a da kai magana na kwanaki 3?
Yes, na yi magana yadda zai samu teams abin nan 100 days in office.
Ana maganan 100 days
A 100 days in office, abin da ko abin da shawarar da zan bashi na farko, abin da nake gani ya kamata ya yi, duk waɗanda suke da hannu, tsofaffin mutane suka yi da hannu cikin gwamnati, kar ya damu kansa zai aiki da su. Ban ce akwai abin da ake kira, ku yi haƙuri, akwai abin da ake kira political exile. Kaga, ah, sorry, ba political exile ba, political sabbatical leave. Ana da shi ne a jami'a. In mutum ya yi aiki ya gaji, sai a ce ya je sabbatical, ya je ya huta. To wa'annan da suka riga suka yi gwamna, suka yi minista, da suka yi mai aiki, ya tura su political sabbatical leave.
Su je su huta.
Su je su huta. Ka ba su ambassador, su je ƙasashen Turai, su je su zauna, su yi ta maka aiki a wurin, suna baka report mai, su barka da gwamnati. Ka samu matasa yara wanda ba san su ba. In dai ko ce ba za ka tura su ƙasashen waje su je maka abin nan sai maka aiki a kashe ambassador ba, abin da za ka yi, ka kawo su, ce kai ya cancanta a baka minista, amma ka bani suna guda uku, yara matasa wanda ba a san su ba, ka bani sunayensu, ni zan duba a cikin mutane uku nan ko biyar wa ya kamata in ɗauka, zan ɗauka son raina wanda zan iya aiki da shi. Kai na ba wannan kujeran, Umar, ka je ka kawo mun mutane uku daga jihar ɗinka.
Amma ban da kai.
Ban da kai.
Ta lalle.
Inda gaske za ka yi. Ni abin da na zato shi shugaban kasa Buhari zai a wannan lokacin kenan, ka bani sunaye mutane guda uku, ba kai ba, ka riga ka yi gwamna, ka yi minista, ka yi kaza. Abin da za ka yi, ka bani mutane guda uku, to ba ruwanka da wannan sunayen, a je a yi mun bincike da wa zan yi aiki, wannan zaɓi na Allah ne, shi kenan. Kai kuma zan sai baka, ba zan ma gaya maka ba, zan baka ne political appointment, ka je political star abin nan a leave ɗinka, ka je ka huta can China ne ko wani ƙasa ne can, kana nan kana abin nan, ba ruwanka a cikin siyasa na. To kaga abin nan shi nake so Tinubu zai yi kenan. Duk wanda suke hayaniya me duk sun sa ido ne akan wani kujera, akan abin da za su samu, ba wai sai makasa aiki ba ne. Kai kuma da kake da abin da kake so muka yi ma ƙasa bisa amanin da aka baka wannan zaɓen, to ka san yadda za ka cancanta da wa za ka aiki. Ba zan manta da ku ba, kun yi ƙoƙari. To abin da zan yi kenan, kaji Alhaji Umar.
To, ɗaya
Wurin zaɓen minista kenan, ɗaya kenan. Na biyu, aiki na farko da zan yi, akwai kurakuran da shugabanni suka yi can baya, ba zan yi shi ba gaskiya.
Kamar me?
Charity begins at home. Duk aikin da za ka yi, ka fara da gidanka. Kamar dualization na ainihin hanya gaba ɗaya daga abin da ya kama daga Abuja zuwa Lagos, wallahi shi zan fara in kira Hanya kaga zan haɗa Abuja, ita ce mazaunin gwamnati gabaki ɗaya, to ba jihar Tsohon headquarter an haɗa shi da shi akan abubuwan da suke faruwa a wurin.
Hanya biyu. Tsohon headquarter ɗin.
Zan gyara hanya, yi dualization ɗin shi kafin shekara 4 na ya zo, na riga na gama. Ni da kaina zan yi commission na ga cewa hanyar yana aiki, an buɗe shi. To kurakuran nan an yi shi a baya.
Yanzu ba akwai ba ko bai kai?
Bai kai ba, a Okele ya tsaya, kuma an ba da ne tun lokacin da wani senator ya rasu, Senator At Ahmad ya rasu a lokacin 1926 kenan. Lokacin nan aka ba da kwangila, ya wuce shekara 16 yanzu, har yanzu ana kan hanya titi ɗaya daga Abuja zuwa Okele ba a gama ba. To kurakuran nan an yi shi baya, shugabanni abin nan laifin Jonathan yanzu ga mutanensa na Bayelsa a aikin nan da bai yi ba. Da ya yi dualization ɗin hanyar Abuja zuwa Bayelsa Otakiti, yanzu da ya zama sarki a wurinsu. Aikin nan da Buhari shugaban ƙasa wanda ya bayar kamar shekara 6 yanzu ana kan haƙƙin yanzu, har yanzu daga Kano zuwa Abuja ba gama ba. Da ya bayar tun lokacin da ya hau na farko, ya ce to kun tsaya mun, ni zan tsaya muku a yau, hanyar nan sai na yi commission din shi kafin na bar wannan kujeran. To in yayi tun da ya shiga ya hau kan mulkin nan, da yanzu an riga an gama ta. To rabi ba a yi ba. Is about 5,000 kilometer abin nan 500 ne daga Kano zuwa Abuja.
500.
500 har yanzu ba a yi ba, ko ba sabon titi ba za a yi ba ba. Me ya faru? To kaga shi Babangida ya gyara Mina da abin nan da lokacin da yake gwamnati. To aikin da ba a yi ba shine dualization din a hada Abuja da Niger State Mina.
Bai yi wannan ba.
Bai wannan ba. Kurakuran da suka yi can baya kenan. To in ni ne Bola Tinubu, ina hau, abin kwangila na farko da zan bayar shine a yi dualization na Abuja zuwa Lagos Express. To ka gani, aiki ne, tsohon headquarter ne na Najeriya da wannan sabon headquarter. Duk abin da za a yi, za a haɗa shi ne. Wanda ba su da ƙarfin jirgi, cikin awa 10, awa 12 za su yi tafiya cikin kwanciyar hankali, su yi taka motansu zuwa nan wurin.
To ai akwai maganar tsaro kuma, wanda ba wai samun duniyar ba, inda za a zauna a ci.
To malam.
Muna da mintuna 3.
Ji dan tsako yawa, to mu taba wannan sai mu rufe, watakila gobe ka sake dawowa gaskiya.
Zancen tsaro, yadda na gaya ma yanzu na abin da ake ciki, in ka duba tsaron da ake ciki, ba tsaro na physical kawai cewa ga Boko Haram ga wayan nan bane. Rashin ma cash din da ake ciki shi ma zancen tsaro ne ake ciki. To in ka duba abin da ya fi damun mutane yanzu, akwai yanzu financial insecurity, ba physical insecurity ba. To abin da ake ciki tun da aka zancen fara zan cashless society ɗin nan, me aka yi? Babu. Akwai wanda ya kamata a hukunta su. Shi ba laifin Buhari kadai ba ne, har da shi Emefiele. Ka kira manager ɗin nan, MD na bankunan da ake da shadin Najeriya, managing director ɗinsu, ga abin da muke so a yi. Wannan banki, in mun kama wani banki ko wani branch ba ta yi abin da ya kamata ba, ta yi holding ɗin kuɗin mu, to gaskiya za ku biya biliyan 10 ga jihar Najeriya akan al'umma sun sha wahala. Wannan ya fi Boko Haram abin da ake ciki yanzu. Waƙa hukunta?
Ya fi Boko Haram.
Wallahi.
Ya fi 'yan bindiga.
Ya fi 'yan bindiga daɗi. Wannan ya shafi kowa ne, ana wahala, ko ba haka ba? To yanzu ba zancen jiha ɗaya ake ba. Abin da za a yi, akwai wani branch manager da ya holding kuɗi, ya riƙe kuɗin da ya kamata a sa ATM machine, aka hukunta? Babu. Ka je da mobile team ɗinka na police da sojoji a kan wannan al'amari, a ga wani branch manager yadda aka yi bal da shi, ƙwallo da shi, tun daga ofis ɗinsa a sa shi a Black Maria, a je a kulle shi, a sa shi ƙwallon kwado, kowa ya gani, a buɗe. Wallahi
To ai wannan shugaba Buhari ya kamata ya yi, ba shugaba mai zuwa.
To kaga ba wanda zai kuskura je yayi wannan kuskuren kuma. Na ɗaya kenan. Wani banki aka rufe saboda an bada kuɗi, sun je sun haɗa shi, ba sa sun riƙe shi ko sun ba wasu na tallata shi, ba sa cikin ATM ba? Babu. An sake kuɗi kuma mun ji an sake kuɗi. Me ya faru? Ina yake da me yake da kuɗin? An ce wannan branch kaza sun haɗiye kuɗi kaza, ba sa ATM machine. Da aka kama su, me aka yi? An hukunta su? An rufe branch ɗin, a rufe shi na wata 6.
Duk ba a yi haka.
Ba yi ba. A musu tara na biliyan 10 a lokaci guda. Sana'a suke yi. Ko a ja license ɗinsu. Wallahi in kai haka banki ɗaya biyu, ina gaya maka yanzu yanzu a fito da kuɗi, ko ina akwai kuɗi. To in ba yi haka ba, ya kamata yi? CBN za su yi. To akwai wanda aka hukunta? Babu. Akwai wanda aka kai kotu akan wannan? Babu. To wani magana muke yi? Gaskiya ne ba yi ba.
Dakta, ina jin za ka dawo gobe mu karasa. Akwai mun taba wannan maudu'i ne kawai mun shafa kansa, ba mu abin nan ba. Eh, yauwa, ya kamata gobe ka taimaka ka dawo mu karasa
To shi ke Alhaji Umar, to insha Allah ba wani abu.
Insha Allah. To muna godiya da wannan.
Insha mun
Kallon fatan kun bibiyi shirin tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Laraba. Sai kuma gobe Alhamis idan Allah ya kai mu, za ku ga mu a daidai wannan lokacin ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu, faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda masanin harkokin tattalin arziki ne da siyasa a Najeriya, wanda kuma ya saba shigowa cikin wannan gida namu domin ba da gudumawa a duk lokacin da aka buƙaci gudumawa tasa. Sai kuma Mr. Suleiman Hassan da Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jarar kuma ya sada mu da ku. To duka duka anan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci mu sake haɗuwa don ɗorawa a cikin wannan maudu'i tare da Dr. Suleiman idan Allah ya bashi iko a gobe. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, masalam.